Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan karanto. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da hukuncin wata kotun ɗaukaka ƙara wacce ta ce madugun 'yan awaren Biafra Nnamdi Kanu ba zai fuskanci shari'a ba, kasancewar an kama shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Saboda haka ne alƙalan kotun suka ce za a ci gaba, wato Nnamdi Kanu zai ci gaba da fuskantar shari'a. A yau ne kuma kotun ta yanke wannan matsaya akan Nnamdi Kanu, wanda ke da mabiya a ciki da wajen ƙasar nan. Shari'ar Nnamdi Kanu ta baya-bayan nan ta faro ne tun daga shekarar 2021 daga babbar kotun tarayya da ke Abuja. Wannan dai shine kat game da batun ko za a saki Nnamdi Kanu ko kuwa a'a, kasancewar ba za a iya ɗaukaka ƙara ba. A shekarar 2015 ne aka kama Mr. Kanu, amma ya tsere daga Najeriya a shekarar 2017 bayan da aka bayar da belinsa. To dangane da wannan batu, kotun ƙoli ta amince da buƙatar gwamnatin tarayya da ke kalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na soke tuhume-tuhumen da ake wa Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar 'yan awaren Biafra mai neman ɓallewa daga Najeriya. Kotun ƙolin ta ce dole ne Kanu ya fuskanci hukunci. A watan Oktoban bara ne wata kotun ɗaukar ƙara ta bayar da umarnin a saki Mr. Kanu, inda ta ce akwai kurakurai a waccan shari'a. Sai dai gwamnati ta sake shigar da ƙara inda ta ce Kanu barazana ne ga tsaron ƙasar nan. To nan ma 'yan awaren Ambazonia sun tsallako daga yankin kudu maso yammacin Kamaru, inda suka shiga jihar Cross River da ke Najeriya tare da ƙona gidajen jama'a a garin Belegete da ke ƙaramar hukumar Obanliku, suka kuma tsere. Mayaƙan na Ambazonia da suka yi dirawa garin na Belegete a ranar 5 ga watan Disamba sun kuma sace sama da mutane 40  'yan asalin jihar ta Cross River, a yayin da suka kashe wani shugaban yankin, Chief Francis Okweshe. Rahotanni na cewa 'yan Ambazonia sun shafe tsawon makonni 2 suna aika-aika a jihar ta Cross River, lamarin da ya jefa jama'ar yankin cikin fargaba, kamar yadda basaraken garin Ochuwa, wato Ochuwa Amos, ya shaida wa manema labarai. Basaraken ya kara da cewa har yanzu ba a ji ɗuriyar mutanen da suka rasa muhallansu ba sakamakon firgicin da suka shiga, wanda ya tilasta musu tserewa domin tsira da rayukansu bayan da suka rasa muhallansu da 'yan tawayen suka ƙona. Basaraken ya kara da cewa ya tuntuɓi kwamandojin soji da 'yan sanda da ke kusa da su, amma jami'an tsaron sun gaza kawo ɗauki saboda yanayin tudu da kwari na garin. An shafe tsawon sa'o'i 6 kafin isa yankin daga wurin shaƙatawa na dutsen Obudu. Motoci ba sa iya ratsawa cikin garin, don haka yana da matuƙar wahala ga jami'an tsaro su shigo yankin domin kawo ɗauki. Basaraken ya kuma roƙi gwamnati da ta jibge jami'anta a garin na Belegete domin hana 'yan tawayen na Kamaru ci gaba da ƙaddamar musu da farmaki. Nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa mai yiwuwa ne ta sake dawo da Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa mai yiwuwa ta sake dawowa gaban haɗakar majalisar ƙasar nan, wato domin ta nemi amincewar 'yan majalisar tarayya akan ƙara yawan kasafin kuɗin shekarar 2024, sai dai idan ta samu ƙarin kuɗaɗen shiga da ta ayyana za ta samu. A makonnin da suka gabata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 wanda ya kai naira tiriliyan 27 da rabi. Ministan kuɗi da tattalin arziki Mr. Wale Edun shine ya bayyana hakan a sa'ilin da yake kare kasafin kuɗin a gaban kwamitin majalisa da ke kula da harkokin kuɗaɗe. Edun, wanda kuma ya shaida wa 'yan kwamitin cewa an samu gagarumin ci gaba a fannin tara kuɗaɗen shiga na ƙasar nan a 'yan watannin da suka gabata, inda ya ƙara da cewa kuɗaɗen shigar da gwamnati, wato kuɗaɗen shigar na gwamnati sun ƙaru. Ya ci gaba da cewa gwamnati na yin dubi akan yadda za ta ƙara hanzarta kashe kuɗaɗen da ta ware a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024. A cewar Wale Edun, kuɗin shigar ya kai kaso 5 cikin 100, wanda hakan ya nuna wani ƙwarin gwiwa akan samun kuɗaɗen musaya, duk da cewa darajar naira ta ragu. Sannan akwai sauran basussukan da ake bin gwamnati wanda suka kai kimanin dala miliyan 46. Ya kara da cewa bashin da gwamnati ta biya ya kai kaso 18 cikin 100, inda ya kasa Da abin da aka ware a cikin kasafin kuɗi na baɗi. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda al'ummar ƙauyen Gwaram da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara suka koka akan yadda suke fama da hare-haren 'yan bindiga da ba dare ba rana, wanda baya ga garkuwa da su ta kai suna ƙona musu amfanin gona da suke nomawa. Mazauna garin sun ce 'yan bindigar kan tattara abincin da suka noma ne su cinna masa wuta, sa'annan lamarin daina barazanar haifar da yunwa a wasu sassa na ƙasar nan sakamakon ƙalubalen tsaro da manoma ke fuskanta. Sun ce wannan sabon matakin ƙona gonakin jama'a da ba a riga an girbe amfanin gona ba ya kuma saɓa wa tsarin ƙona daji da aka sani a ƙasar Hausa. Lamarin dai ya jefa manoma a cikin tashin hankali. Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa ya shaida kafar yaɗa labarai ta BBC cewa halin da ake ciki, 'yan bindiga ne ke kunnawa daji wuta. Idan ka sare dawarka baka riga ka kwashe ba, za ta ƙone. Idan kuma ka sare ta ka ɗaɗɗaure, to sai dai su zo su ƙwace su tafi da ita, baka kuma sake ganin ta. Manomin ya ce jami'an tsaro na yin iya bakin ƙoƙarinsu, kawai dai abin nan da Bahaushe kan ce, idan dambu ya yi yawa baya jin mai, saboda akwai dazuzzuka da ke kusa da mu, kuma duk ɓarawon da aka koro daga jihar Kebbi nan yake tahowa, haka wanda aka koro daga Katsina nan suke yin tururuwa. To nan rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta kashe 'yan bindiga 13 da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, tare da kuɓutar da mutane 268 da aka yi garkuwa da su a wasu samame da hukumar ta kaddamar tun daga watan Yuni zuwa watan Satumba shekarar 2023 da muke ban kwana da ita. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ASP Abubakar Aliyu ya fitar a ranar Laraba da ta gabata ta ce an kama kimanin mutane 104 da ake zargi da aikata laifin fashi da makami, sa'annan kuma rundunar ta kama 97 da ake zargi da laifin kisan kai. Ya kara da cewa an kama mutane 148 da ake zargi da laifin aikata fyaɗe, sa'annan kuma an kama mutane 7 da laifin mallakar haramtattun ƙwayoyi. Rundunar ta bayyana cewa ta kuma kama bindigar pistol ƙirar waje guda ɗaya da harsasai 523. ASP Aliyu ya ci gaba da bayyana sauran kayayyakin da aka kwato daga da suka hada da bindigogi ƙirar AK-47, wato AK-47 guda huɗu, da bindigogi ƙirar gida guda shida, da dabbobin da aka sato fiye da 600, da babura 12 da wayoyin hannu guda 17. Yanzu kuma sai dambarwar siyasar jihar Rivers, inda wasu kwamishinonin jihar Rivers guda shida suka sake ajiye aiki a yayin da rikicin siyasa ke daɗa kamari a jihar. Kwamishinan sufuri na jihar Dr. Jacobson Mbina da kwamishinan ilimi Farfesa Prince Chinedu da kwamishinar gidaje Gift Wolu na daga cikin kwamishinonin da suka mika takardar ajiye aikinsu a baya-bayan nan. Kwamishinan shari'a Farfesa Zacchaeus Adangor shine jami'i na farko da ya sanar da ajiye aikin nasa. Kwamishinan ayyuka a takardar ajiye aikin ya ce ya ɗauki matakin ne bayan dogon nazarin da ya yi, ya miƙa godiyarsa ga gwamna tare da yi masa fatan alheri. Sai dai kwamishinan kuɗi Isaac Kamalu a nasa ɓangaren bai faɗi dalilinsa na ajiye aiki ba. A ɓangaren ta, kwamishiniyar kula da walwalar al'umma ta yi wa gwamnati ta Siminalayi Fubara fatan alheri, inda ita ma ta ce ta ɗauki matakin ne a bisa raɗin kanta da kuma wasu dalilai da suka buƙaci hakan. Nan kuma wanda mutumin da ya kafa jam'iyyar NNPP Boniface Aniebonam ya shirya taron addu'o'i na musamman domin roƙon nasara ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a kotun koli. Boniface Aniebonam ya shaida wa mahalarta taron addu'ar cewa ba shi da matsala da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, amma gwamna Abba ne jagoran jam'iyyar a jihar Kano. Ya ce a bisa doka da kuma tsarin jam'iyya, gwamna Abba Kabir Yusuf ne jagoran NNPP a jihar Kano, kuma muna ganawa da gwamna Abba, shi ya sa muka shirya wannan taro na addu'a. Anibom, wanda shine shugaban ƙungiyar masu fitan kaya ta Najeriya, Ya jagoranci ƙungiyar wajen gudanar da addu'ar ganin lokacin shari'ar zaɓen gwamnan Kano na ƙara matsowa. Idan za a iya tunawa dai, kwamitin gudanarwar jam'iyyar NNPP na ƙasa da ke tsagin tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya dakatar da Boniface Anibom daga jam'iyyar. To har yanzu muna Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta amince da biyan diyyar naira biliyan 3 ga ƙungiyar masu shagunan masallacin Idi saboda rusa musu kadarori da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. An cimma yarjejeniyar da ta wata takardar neman sasanci a ranar 12 ga watan Disamba, tare da gabatar da ƙara a ranar 13 ga watan Disamba ta hannun lauyoyi ga masu shari'a, wato ga masu shari'a, mai shari'a Inyang Ekwo na wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya bayyana haka ne biyo bayan rushe shagunan da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Masu shagunan sun kai ƙarar gwamnatin jihar Kano da hukumar tsare-tsare ta jihar Kano KNUPDA da babban lauyan gwamnati da 'yan sanda, mataimakin sufeta janar na 'yan sanda shiya ta ɗaya da ke Kano da kwamishinan 'yan sandan Kano da kwamandan hukumar tsaro ta farin kaya ko civil defense da mai shari'a Samuel Amobeda. A ranar 29 ga watan Satumba, a wani hukunci da ya yanke, ya umarci gwamnatin jihar da ta biya 'yan kasuwar naira biliyan 30 a matsayin diyyar naira biliyan 250 da 'yan kasuwar ke nema akan rushe musu kadarorin da aka yi. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce kamfanonin jiragen saman da ke aiki a Najeriya za su fara biyan diyya ga fasinjoji da suka samu jinkiri da kuma soke tashin jirage daga watan Janairun shekarar 2024. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo shine ya bayyana hakan a ranar Talata. Keyamo ya bayyana haka ne a yayin wani zama da kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin ƙasar nan akan harkokin sufurin jiragen sama, inda ya kare kasafin kuɗin shekarar 2024 na ma'aikatarsa. Ya ce za a riƙa buga cikakken jerin sunayen kamfanonin jiragen saman da ke da alhakin jinkiri ko soke tashin jirage a kafafen yada labarai a matsayin wani ɓangare na shirin biyan diyya. Ya ce, na kira hukumar da ke kula da abokan hulɗa game da yadda ake mu'amala da 'yan Najeriya. Na ce kowane mako a buga, wato ana buga jinkirin kamfanonin jiragen saman da ba su tashi ba kamar yadda aka tsara, da soke tashin jirage, jinkirin jirage, sa'o'i nawa aka samu na jinkiri, akwai biyan diyya da kuma ɗaukan mataki a matsayin wani ɓangare na kula da waɗannan jirage. Za mu fara aiwatar da tsarin ne a watan Janairun sabuwar shekara. Keyamo ya ce hanya ɗaya tilo da za a bi wajen cimma hakan ita ce rage biyan kuɗaɗen tikitin jirage na kamfanonin jiragen da ke da alhakin irin wannan tsaiko da soke tashinsu. Ya ce kowane jinkiri akwai rahoto da mai gudanarwa zai bayar. Nan kuma shirin namu zai dakata. Alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa Bankin Duniya ya bayyana cewa ana samun karuwar talauci a tsakanin 'yan Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda wani rahoto na Bankin Duniya ya bayyana cewa yawan mutanen da ke cikin ƙangin talauci a Najeriya ya karu daga kaso 40 cikin 100 a shekarar 2018 zuwa kaso 46 A cikin 100 a shekarar 2023 da muke bankwana da ita. Wannan na cikin abubuwan da ke kunshe a sabon rahoton wanda babban jami'in bankin mai kula da tattalin arziki a Najeriya, Alex Sienaert, ya gabatar a lokacin fitar da rahoton akan ci gaban Najeriya cikin shekarar 2023 a Abuja. Sai dai rahoton ya ce sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar nan ta kawo za su iya rage yawan mutanen da ke fadawa cikin ƙangin talauci a shekaru masu zuwa, ko da yake abin zai ɗau lokaci. Amma a halin yanzu rahoton ya ce hauhawar farashin kayan masarufi da na tafiyar hawainiya a lamarin ci gaban ƙasar nan na ci gaba da ingiza mutane cikin talauci, lamarin da ya sanya aka samu ƙarin mutane miliyan 24 da suka fada cikin ƙangin talauci a tsakanin shekarar 2018 zuwa yanzu. Rahoton ya ce a shekarar 2018 yawan mutanen da ke fama da talauci ya tsaya ne akan mutum miliyan 79, amma a shekarar 2023 yawan ya kai miliyan 104. To nan ma hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar Ghana ta yi raguwa, wato ta yi raguwar da ba a taɓa ganin irin ta ba a cikin watanni 19, inda a yanzu hauhawar farashin ta kai kaso 46.5 cikin 100 a watan Nuwamba, saɓanin kaso 35.2 cikin 100 a watan da ya gabata. Hauhawar farashin kayayyakin ta yi tashi mafi muni ne a watan Disambar bara. A watan Mayu, asusun bada lamuni na IMF ya amince da tallafin dala biliyan 3 domin taimakawa ƙasar da ke fama da taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni. Daga fannin labaran ƙetare kuma, kotun ECOWAS ta umarci sojojin Nijar da su gaggauta sakin Muhammad Bazoum da suka tsare tun daga ranar 26 ga watan Yuli, sa'ilin da suka hamɓarar da shi. Kotun ta nemi a gaggauta sakinsa ba tare da wani sharaɗi ba, sa'annan a mayar da Bazoum akan kujerarsa, kamar yadda alƙalin kotun ya faɗa a ƙarar da ta saurara, wato a ƙarar da aka saurara a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A ranar Alhamis ne ƙungiyar ta ECOWAS ta sanar da cikakkiyar dakatarwar da ta yi wa Nijar sanadiyar juyin mulkin. A baya wasu ƙasashe mambobin ƙungiyar sun yi watsi da hukuncin kotun ta ECOWAS. Muhammad Bazoum ne ke wakiltar Nijar kuma har yanzu shine shugaban jamhuriyar, kamar yadda hukuncin kotun ya bayyana. Akwai haƙƙoƙin da aka take. An tsare Bazoum a gidansa na shugaban ƙasa tare da mai ɗakinsa da ɗansu tun sa'ilin da aka tsige shi. A tsakiyar watan Satumba ne hamɓararren shugaban ya nemi kotun ta ECOWAS ta bayar da umarnin sakin shi tare da mai da shi ƙasarsa a kan turbar dimokuraɗiyya. Wato tare da mai da ƙasarsa kan turbar dimokuraɗiyya. A nan kuma, Isra'ila ta ce ta gano gawawwakin sojojinta guda biyu da aka yi garkuwa da su a Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta IDF ta ce ta gano gawawwakin sojin da Hamas ta yi garkuwa da su a yayin da ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba a kudancin Isra'ila. Hakan na zuwa ne sa'o'i bayan da Isra'ila ta gano gawar Eliya Toledano, wanda Hamas ta yi garkuwa da shi daga wurin bikin kalankuwa na Supernova. Sai Nick Beizer mai shekaru 19 yana bakin aiki ne a wani sansanin sojojin Isra'ila sa'ilin da aka kai wa wurin hari. An yi garkuwa da Ron Sherman, shi ma mai shekaru 19, a yayin da yake aiki a shadkwatar 'yan sanda ta Gaza. A wani sako da aka wallafa a shafin X, rundunar sojin ta ce muna jimami tare da iyalan mutanen kuma za mu ci gaba da mara musu baya. Daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta amince rafari 30 'yan Najeriya su yi alƙalanci a wasanni daban-daban na duniya a shekara mai kamawa. Kakakin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Ademola Olajire, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce alƙalan wasa sun hada da Bashir Salisu da Agabo Odi Joseph da Olufunmilayo Abigail Alaba da Nuruddin Abubakar da Abdulsalam Kasimu Abiola. Jami'an ƙwallon ƙafar Najeriya ba su samu shiga wasannin duniya ba har da gasar AFCON da za a yi a Ivory Coast.
Nan kuma Paris Saint-Germain na sha'awar ɗan wasan tsakiya na Manchester United da ƙasar Brazil Casemiro, mai shekaru 31, wanda ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya take zawarcinsa, in ji Sports, wato in ji jaridar Sun. Manchester United na ƙoƙarin neman ƙungiyar da za ta sayi ɗan wasan gaban Ingila Jadon Sancho, mai shekaru 23, inda rahotanni suka ce albashinsa na fam 350,000 a kowane mako na cikin dalilan da suka sa ƙungiyoyi ke ɗari-ɗarin cimma matsaya ta ɗaukarsa a kan fam miliyan 73. Nan ma in ji jaridar Sun. Babban daraktan wasan Premier Saudiya Michael Emenalo ya yi amannar cewa abu ne mai wuya a shawo kan ɗan wasan gaban Liverpool da kuma ƙasar Masar Mohamed Salah, mai shekaru 31, ya koma taka leda a Premier a watan Janairu, in ji Sky Sports. Tsohon mai tsaron ragar Manchester United ɗan ƙasar Spaniya David De Gea, mai shekaru 33, ya sake haifar da jita-jita game da komawarsa wasan Premier bayan saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta, in ji jaridar Mirror. Villarreal na son ɗan wasan bayan Arsenal ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 32 Cedric Soares, in ji jaridar ESPN. Kociyan Tottenham Ange Postecoglou na neman ɗan wasan da zai saka a tsakiyar baya a kakar musayar 'yan wasa a watan Janairu, in ji jaridar Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.